Ba abin da ya tara mu a nan sai dai mu yi kanmu wa'azi da abin da yake ya shafe mu. Tafiya ne wanda babu shakka halin matukan ka rayu ka zo duniya, to rana ɗaya an bukace ka baka nan. Lamarin kuwa in haka take, ya kamata mu shirya gabanin tafiya, saboda inda za mu jin akwai nisa, wurin kuma da yawanci ba iya taimakon juna sai abin da ka aza ka zo da shi. Mu doki hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake cewa za a kafa hujja bisa kan abu biyar da abu hudu da abu hudu. Za a kafa ma waɗansu mutane hujja da wani abu hudu bisa kan abu hudun da za su doki su nemi hanzari. Na farko, za a kiri sarakai wanda Allah ya ba su sarauta, a tambaye su: ماذا شغلكم عن الله? Wani abu ne ya shagalatar da ku gabanin yi ma Allah ibada yadda Allah ya bukaci a wurinku? Za su ce ma mala'iku masu tambaya: sarauta Allah ya bamu, mutane na kanmu da yawa, muna ji da lamarin gyaran tsakaninsu, muna kula da tafiyan gari, wanga shine ya shagalatar da mu anil qiyami bi haqqillah, shine abin da ya shagalatar da mu gabanin iya mu tashi mu cika hakkin Allah yadda Allah ya nema a kanmu. Mala'iku za su ce da su: shin ku ne kuka fi sarauta ko kuwa Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam? Sarauta da Allah ya baku ita ke da girma, take da karfi, ko wanda Allah ya ba Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam? Annabi Sulaiman sarautarsa bai kare kan mutane kawai ba, har da aljannai da dukkan dabbobin duniya na ruwa da na waje da na daji, dukkansu yana sarauta a kai, saboda ya nemi ne wurin Allah inda yake cewa: rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ka bani sarauta, sarautan da wani ba zai samu irin wannan sarauta a bayana ba. Sai Allah ya ji addu'ansa, ya ba shi sarauta, ya mallaki duniya baki daya, dukkan waɗansu dabbobi na karkashinsa. Sai mala'iku su ce musu, duk da wanga abu, wannan sarauta bai hana Annabi Suleiman da ba da hakkin Allah yadda Allah ya hore shi ba. Nan ga hujjan waɗanda mutane ya kare. Sai a kiri waɗanda yake Allah ya jarabce su da curuta. Ga wani ya zo ba kafa, ga wani ya zo makaho ne, ga wani ya zo ba hannu, curuta daban-daban. Za a tambaye su: mai ya hana ku sayar da ibada ga Ubangiji? Za su ce: ibtalana Allah, Allah ne ya jarabce mu. Wanga jarabta da Allah ya yi mana sai ya zamo dalilin rashin iya mu sayar da hakkin Allah. Sai a tambaye waɗanda mutane: shin jarabta da Allah ya muku na curuta shi ke da girma, ko kuwa jarabta da Allah ya yi ma Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam shi ke da girma? Za su ce: a bala Ayyub, wallahi jarabta da Allah ya yi ma Ayyub ya fi namu. Annabi Ayyub wanda ya ciwo har ya kai inda ya kwanta, in ya tashi naman jikinsa na ɓallewa ya saura wurin.
Allahu Akbar.
Ciwon da wani bai taɓa yi a duniya ba gabanin shi. To amma duk da wanga ciwo da gudun iyalinsa gaba ɗaya bai sa ya hana shi ya tashi ya ba da hakkin Allah ba.
Sai sa ba ku da hanzari gaban Ubangiji. Sai a kiri samaruna wanda Allah ya ba su kyawu, ya ba su sarauta, za a tambaye su, mai yasa ba ku iya kun bi Allah yadda Allah ya hore ku ba? Za su ce wallahi kyawu Allah ya yi mana, sa'an nan ya ba mu mallakan kuyangu, muka ringa kula da waɗanda kuyangu, kyawunmu ya fitine mu, in wata mace ta neme mu sai mu hafka, saboda kyawunmu duk wani abin da za a neme mu da shi abin ya zamo fitina akan mu sai in mun fada. Sai mala'iku su tambayi waɗanda jama'a, shin ku ne kuka fi kyawu ko dai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam? Za su ce a'a, Annabi Yusuf shine wanda ya fi mu kyawu. Sai su ce musu, to kyawun Annabi Yusuf bai sa Annabi Yusuf ya kasa ya ba da hakkin Allah ba. Shine wanda kyawunsa mata suka ƙanshi suna riƙe da wukake, suka bari abin da suke ferewa suna yanka hannayensu kuma ba su ji zafi, saboda kyawu da yake sun gani da kwarjini a huskan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, har ya kai suna cewa ma hadha basharan in haza illa malakun karim. Saboda kyawunsa ya kai suna cewa wannan ba mutum ba ne, ba kuma ba mutum ba ne, amma sun yi fana'i ne a cikin kyawunsa. Sai suka ce wannan ba mutum ba ne, kai wannan wani mala'ika ne wanda yake mai girma, ko kuwa ka ce sarki ne mai daraja. To amma dukkan wanga kyawu da Allah ya ba Annabi Yusuf bai hana Annabi Yusuf sayar da hakkin Allah ba, sai hujjar wa'anga mutane ya kare. Nan za a kiri talakoki wanda talauci ya musu talan-talan, ba su kama wannan talauci sun yi ma Allah godiya da jarabta ba, su bi Allah bisa kan ibada gobe su samu aljanna ba, sai suka doki talaucinsu suna kai karan Allah wurin mutane. In kadan ya shiga hannunsu ba a jin labarinsu, amma in ba wani sai ana yawo wurin mutane ana kai karan Allah. Menene karan Allah? Ma'ana Allah bai yi maka ba, ka zo mutum ya yi maka saboda talauci. Sai sa Ibrahim ibn Adham yana cewa lokacin da mutum ka doki bukatanka ka kai wurin mutum, wannan kaiwa da kai sai ya zamo hijabi tsakaninka da Allah. Saboda Allah ya kamata ka kai makara, shi ke mallakan ciwo, shi ke mallakan amfani, shi ke bayarwa, shi ke hanawa. Da ka kai kara wurin wani cin Allah, sai Allah ya barka da shi. Abinda Allah zai ma sai Allah ya bari, saboda ka je neman buƙata wurin wani. Kada ka ce na ce ba a roko, a ana roko. In ba ka da shi kana iya zuwa ka yi roko. Amma an tambayi Imamu Ahmad ibn Hanbal bisa kan mutumin da wane ne wanda ya cancanci ya yi roko, sai ya ce wanda zai samu abin da zai ci da rana kuma ranar ya kai, sa'an nan bai da wanda zai ci marance, irin waɗannan ne aka ba su hanya su yi bara. To amma in kana da na ci da rana, ci wannan marance Allah ya kawo ma.
Ƙwarai kuwa.
Sai ya ce Allah bai bari mutum ya kwana da yunwa matukan ya dogara ga Allah.
Allahu akbar.
Sai aka masa tambaya da cewa to yanzu mutum ne baya da shi, ga dabba ya mutu yana kwance, da ya ci dabban ko kuwa ya yi roƙo, wanciki ya fi? Sai ya ce in ka samu wanda za ka roki, cin dabba ya zamo haramun a kanka. Shi yasa an halarta ma nan gaban dabban ka yawan ga roƙo, saboda wannan da sauƙi ya fi wannan. Sai aka ce masa in mai shi ya bari fa? Ya ce in ya bari ya fi.
To sai tambaya ya zo na ƙarshe, in wani an baka baka roki ba, sai ya ce in an baka baka roki ba, to Allah ne ya arzuta ka. Sai ya kawo hadisi abin da ya gudana tsakanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Manzon Allah yana raba dukiya da aka kawo masa, sai ya aika wani a kai masa Sayyidina Umar. Da aka kai masa, sai ya ce a koma da kuɗin a ba manzon Allah bai su. Da aka komo da shi, manzon Allah sai ya aika aka kira shi, ya tambaye sa, mai yasa ka ki karɓan abin da na aiko maka? Ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka ce muna abin da mutum za shi ya roki in an ba shi ba albarka a kai, sai sa na ki in kai. Sai manzon Allah ce mai, ai ba kai ka roke ni ba, ni ne na baka. Ko da in kana da shi da yawa, in an baka ba da roko ba, ka karɓi, ko da kai baka so ka ba wanda ke buƙata. Daga nan ya ce, to tun daga yau duk wani abin da za a bani ba roka ba zan karɓi. To wanga zance ne na talauci. Wayan talakawa za su kafa hujja da cewa talauci ya hana su su sayar da hakki na Ubangiji. Za a tambaye su, tsakaninku da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wa ya fi wani talauci? Wanda ko rigar sawa bai da shi, wurin makwanci bai da shi. Ku gashi nan kun samu makwanci, kun samu rigar sawa, har wani kuɗin ma akwai shi cikinku. To yaya wannan zai hana ku ga barin ibadan Allah? Bai hana Annabi Isa sayar da hakkin Ubangiji ba. Sai su ma hujjarsu ta karu. Wannan hadisi mai take nuna mana? Kowane hujja za ka kawo kiyama, an zo maka da abin da zai kare hujjarka. Sai dai ka riki aikinka, aikinka ya yi kyau. To amma dukkan mutumin da yake ya zo duniya ya yi aiki, kuma ya yi takaita a cikin aikin, ya yi kuskure, ya yi wani an karɓa, ya yi wani ba a karɓa ba. Kuma hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce muna, man mata faqad qamat qiyamatuhu. In mutum ya mutu, kiyamansa ta saya wannan rana. Ma'ana bai iya yin kirki a kara masa a cikin aikinsa, haka bai iya yin mugu a kara masa cikin mugun aikinsa. To amma mu da mai shi ya bari baya, mu iya mu fidda mai shi cikin wuta zuwa aljanna. Ko da aikinsa bai kai ya shiga aljanna ba, mu da mai shi ya bari, addu'an da za mu ringa yi, da sadaka da za mu ringa yi, karatun Alkur'ani da za mu ringa yi, in an tattara an kai masa, yawan yinmu ya bari gobe mai shi ya tashi, laifin da da zai shiga wuta da shi ba laifin, kuma abin da ya zo bayan ya rasu zai zo ya cika masa mizani ya shiga aljanna. Wani kuma zance ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda malam ya faɗa a yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa gabobinmu gaba ɗaya tana da sadaka, kuma mutumin duniya gaba ɗaya kana da gaba ɗaya ɗaya 360. Wanda gaba 360, kowane ciki na da sadaka da ake cire mai, sa'an nan kowane ciki na da abin da ke yi ya zamo sadaka. Zaman mun ga kunnuwanmu yanzu muna aikin sadaka da shi, wanda ke wa'azin bakin shi yana sadaka. Duk wani aikin kirki da gabanka zai sa ka kai ya zamo sadaka, kuma za a sa a cikin mizaninka. To shi yasa in mutum ya zauna ya ce subhanallah, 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 Allah gaggama ladan wanga subhanallah ka kai zuwa ga ummanmu da ta bar duniya, la'adan da za a bashi, za a kwashi ladan a bata, kuma nashi ba za a rage ba. Za a bashi kuma ba za a rage ba. Kuma ba muna zance ne kan so zuciya ba, zance ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa in ma mutum ka ture da kaburbura.
Sai ka karanta kul huwallahu 11, ka ce Allah ya doki ladan kul huwallahu ga ya ba wa'anga mamata. Manzo Allah ya ce ladan ya kai gare su, kai kuma an kidaya su duka a baka irin ladan su. Abinda ka karanta musu ya kai gare su, kai kuma an kidaya su duka a baka irin ladan su. To tambaya shine, yi ma mamaci addu'a riba ke ciki ko hasara? Riba ke ciki. To ashe in mun samu mamaci, abinda ya kamata mu ringa yi, mu ringa tunawa da wanga mamaci, muna yi masa addu'a kowayaushe. Addu'a bai da lokaci, da safe za ka iya yi, marance za ka iya yi, kwana 3 za ka iya yi, 7 za ka iya yi, 40 za ka iya yi, shekara za ka iya yi. Duk ran da ka tuna da mamacinka ka yi masa addu'a, addu'an kuma ya kai gare shi, balle in ka karanta mai Alkur'ani. Imamu Karrati na cewa a cikin littafin Kitabul Qubur, yana cewa saboda yadda sahabbai suke karanta Alkur'ani in za a je a bisa mamaci, ana karanta Suratul Baqara a je a bisa mamaci da shi, ya ce hal ya zo ya zamo kamar sunna ne na Ansar, sunna ne wurin mutanen Madina, ba za a yarda a daga mamaci a kai shi makabira ba sai in an rake shi da Suratul Baqara har zuwa ƙarshe. To yau na laifinmu, in an bisa mamaci muka saya akan kabarinsa muka ce Fatiha, Salatul Fati, ko kuwa sallu ala nabiyil karim, muka yi masa wanga abu, ladan ya kai zuwa gare shi, wallahi tallahi ya fi ka saya kana cewa Allahumma ikfir lahu wa thabbituhu ala alqawli thabit. Lada ya fi shi har abada, balle wannan ma ba manzon Allah ya faɗi ba sallallahu alaihi wasallam. Sahabi ne ya faɗi, kuma ya tarja mazancin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sai ya faɗi shi haka. Da ya faɗe shi bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sahabbai suka tambaye shi, to me yasa baka faɗi tun manzon Allah na raye ba? Yace na ji tsoro kada manzon Allah ce na kamo wani abu a cikin rayuwarsa. Amma bayansa ya bar muna ijtihadi, mun iya mu duba ne a tafsirin Qur'ani ko kuma wata hadisi mu fite wani hukunci ciki wanda manzon Allah bai yi ba, amma zancensa ne mun iya mu cika wani hukunci a ciki. Shi yasa na kawo wanga abu sai ana yi. To amma wannan bai kore in ka je ka saya kan kabarin mamaci ka karanta mai Fatiha ya fi dukkan wani abin da za ka faɗi na addu'an nan. Kuma ko da yaushe muna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kansa ne ya gwada mana yaya za mu nemi mamacin mu gafara. Tun wurin sallar gawa ya gwada mana me yafi. In mu saya ma gawa za mu yi sallah, me muke fara karantawa? Fatiha. Mun kuma sunan gawar har abada. Me yasa muka karanta Fatiha? Saboda falalanta da irin lada da ke ciki ya shafi wannan mamaci. Bayan Fatiha mun yi kabbara kuma me muke karantawa? Sai mu karanta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan salati ma'ana shi ma ya fi abin da ke zuwa bayansa. Bayan waɗanda ababa biyu masu muhimmanci sun wuce, sa'annan mu kawo zantuttukan bakinmu. Allah ka ji kanshi, Allah ka sa ya huta, Allah ka hada shi da mala'ikun rama, Allah ka bai kaza, Allah ka bai kaza. Bayan mun yi shimfiɗa da foundation mai kyau, shi ne Fatiha da wani abu, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata hikaya kan wannan salati wanda yake ta rasa da Imam Hassan Basri. Wata umma ne iyanta ta bar duniya, sai ta zo wurin wanga babban malami, tabi'i ne, ya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce masa, iyana ta bar duniya, amma nuna min wata nafula wanda zan yi Allah ya nuna min halin iyanan nan A cikin kwana sai ya bata na fulfulu da wa'insu askaru ta je ta ringa yi. Ta shiga tana wa'anda na fulfulu da askar, sai Allah ya gwada mata ɗiyanta a cikin kwana, an sa ce da an kunkume wuyanta, aka ɗaure annayenta, aka kai zuwa ga kafafunta, gaba ɗayanta ba ta da firi balle ta yi wani abu, kuma ana yi mata azaba da wuta. Wanda uwa da ta farka sai tsoro ya kama ta, ta taso ta zo wurin Imamu Hassan Basri, ta ba shi labari abin da ta gani bayan ta yi nafula. Shi ma sai ransa ya ɓace. Ana ciki wata rana sai ya yi mafarki ga wata budurwa kyakkyawa, ga huskanta yana kyalkyali. Sai ta ce mai, ya kai wanga soho, baka gane ni ba? Sai ya ce, ki gwada min wane ne ke. Sai ta ce, ni ne wanda uwarta ta zo wurinka don ka nuna mata waɗansu na fulfulu ta ga halin da nake ciki a cikin kwananta. Sai ya ce mata, a ai uwarki ta gaya min kaza da kaza, to me ya sake halinki yanzu? Sai ta ce, haka ne, muna kwance kasa ana mana azaba, mu mutane adadi 560 ana yi mana azaba a cikin kabarinmu. Sai ya dace ga wani bawan Allah zai wuce, da zai wuce wurin sai ya ma manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam. Da ya ma manzon Allah salati, sai muka ji ana cewa albarkacin salati da aka yi ma manzon Allah ku bari musu azaba. Sai aka ɗauki azaba aka mai da mu 'yan aljanna albarkacin salatin wanga mai wucewa. To tambaya shine, in dai salatin mai wucewa kenan, ina kai da ka saya niyan mai shi kai salatin zai zube? Wallahi za a samu yadda ake so. To shi yasa duk wani abin da ake yi na karatun Qur'ani, na salati ga manzon Allah, na wazifa ga mamaci, dukkan su ladan yana kai ma mamaci. In dai ka tabbatar abin da kake yin nan Allah na baka lada, to ladan Allah ya sa ya kai ma mamatanka. Zance ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba mu mantuwa da manzon Allah da ya cuɗe ba waɗansu kaburbura guda biyu, ya ce waɗanda kabari biyun nan ana musu azaba. Manzon Allah ya kalle itace na dabino, ya tibiya nan, ya tibiya nan, ya ce za a sauwake musu azaban matukan waɗanda itacuna ba su bushe ba. Sai malumman suka ce in dai itacen dabino kike ya iya bari a sauwake ma mutum azaba, to ina karatun Qur'ani, ina salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na saya da karatu na nan saboda lokaci. In Allah ya kai mu sabon rana kuma a wani wuri, amma ba irin wannan ba. Mun dora. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam.